Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da shigowa wannan tasha ta mai suna Cyber Crypto Hausa TV. Idan kai wato ainihin subscriber ne, muna yi maka barka da dawowa. Idan kuma wannan karan shine farkon haɗuwanka da mu, muna wato fata za ka yi subscribing kuma ka danna wato alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Wato kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu muna koyar da cryptocurrency ne, amma saboda yanayin ƙorafe-ƙorafe da kuma wato wannan ya turo min da website ya ce wannan website ɗin in duba mai ingancinta. To sai na ga ya kamata ace na yi bidiyo akan yanda za ku duba da kanku. Yanda duk sanda wani ya turo maka wani website ko wani abu, za ka iya dubawa da kanka in sha Allahu ka gane ko scam ne ko ba scam ba. To na ware yanayin yanda zan yi wato bidiyon. Na ware shi na farko, wato akwai wato common sense. Wato za ka yi aiki da common sense ɗinka, wato basirar da Allah ya baka. Ka lura ka gani shin wannan website ɗin da aka turo maka, yaya website ɗin yake? A website ne inda za ka yi referring mutum ka samu kuɗi ko kuwa a'a website ne wanda za ka saka kuɗi? To in dai website ne wanda za ka yi referring mutum, kamar misali, kamar wani website da wani ɗan uwa ya turo min jiya na wani Ethereum haka, inda za a ba da Ethereum 0.5. Bari ku gani. Yauwa, to kun ga ga website ɗin nan. A nan za ku ga ga Ethereum ɗin nan za a ba da 0.5 in kai referring mutum ɗaya. Sannan nan kuma ga referral income ɗinka. To duk wanda ya ga wannan abun, in dai za ka yi amfani da common sense ɗinka, kai ka san cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Domin ko wannan website ɗin ma ba ma website ɗin Ethereum ba ne. Eh, zuwa gaba zan nuna muku ku ga yadda ake gane website. Ta wace ce website ɗin. So nan muna magana akan common sense ne. To a nan dai wannan 0.5 Ethereum kusan rabin miliyan kenan. Ka yi referring mutum ɗaya. To ka ga tun a nan wajen in ka yi amfani da common sense ɗinka za ka gane cewa wannan website ce wadda scam website ce kawai. To sannan sai kuma wato bayan ka yi aiki da common sense ɗinka, sai wato abu na biyu wanda za ka yi aiki da shi wato shine wato link ɗin da aka baka. Eh, ka sa shi a wato ainihin whois.com. Za ka sa link ɗin da aka baka ko ka sa shi a whois.com ko kuma ka sa shi a Scam Advisor. Eh, Scam Advisor ko kuma ka sa shi a Trustpilot. Bari mu shiga sai ku ga yadda ake yin abun a aikace. A nan za ku ga gashi a website ɗin, ga registration, ran da suka yi registration duka duka bai wuce 'yan wata ɗaya ba kenan da registration ɗinsu. Kuma ga sanda za su yi expire. So akasarin scam za ku ga sun dai yi updating ɗin shi ne, gashi nan sun riga sun yi updating. Mafi akasarin website waɗanda suke na scam website, mafi akasarinsu za ku ga basa daɗewa saboda scammers basa iya jure su kashe ma website ɗinsu kuɗi. Irin su mata registration mai tsawo ɗin nan. So ga dai nan sun riga sun yi abun nan updating ɗin, ga ran da za ta yi expire nan. Yau suka yi updating ɗin shi. So za ta yi expire next year. So duk website ɗin da kuka ga za ta yi expire next year, mafi akasari wannan website ɗin ta scammers ce. Mafi akasari. Saboda scammers basa iya jure masu kashe ma website ɗinsu kuɗi saboda su ma suna yi ne don su samu wani abu. So website ɗinsu mafi akasarinsu ba su iya kashe mata kuɗi sosai. So sannan kuma ga ko daga nan za ku ga cewa ba wai website ba ce ta Ethereum. So don haka waɗannan mutane ƙarya suke yi, ba wai 0.5 Ethereum za su ba da ba. So za ka zo whois.com sai ka duba. Sannan kuma abu na biyu shine za ka je wato bari mu shiga wato Scam Advisor sai mu duba wannan website ɗin mu gani. To ga ni nan a cikin, bari ya gama searching sai ya buɗe, sai mu ga, sai muyi review ɗin wannan website ɗin. Idan saboda sabuwar website ce, ta iya yiwuwa babu wanda ya yi review ɗinta. So za ka shiga saboda idan kana son ka yi reviewing akan website, ba wai ita website ɗin nan za ka je ka yi reviewing ba. A'a, Scam Advisor za ka zo. Kun gani, gashi nan for the first 10 years waɗannan suna aiki.
Su wa'innan idan aka yi reviewing akan website ba a isa a goge shi ba. Su kamfanin ko masu website ɗin ba su isa su goge shi ba. So yana nan. In ma an yi wani bad review akan su, duk sanda ka zo za ka gani. So bari mu yi searching akan website ɗin mu gani. Kamar yadda na faɗa na ce idan kana son ka yi review akan website ba za ka yi zo ka yi review akan ta ba, kun gani? Gashi aka ce bari su gama, ga nan trust score ɗinta ga nan, bari ya gama saboda sabuwar abun nan ce, kun gani? Gashi nan suna rating ɗinta 30 out of 10, ga nan ma yana ta ragewa. A nan za ka ga suna ma warning, suna cewa "Low trust rating, this site may not be safe to use." So a nan za ku gani gashi, gashi. To bari mu je ƙasa mu gani, ga dai rating ɗinta nan yana ta yin ƙasa. So in ka shigo nan ƙasa ma sai ka yi ɗan yi bincike, za ka gani, za ka ga me yasa ita wannan website ɗin, gashi nan, za ka ga me yasa ita wannan website ɗin take scam website, ga nan duk za ka gani. So gashi nan aka ce "The owner of the website is using a service to hide their identity on Whois." So duk dai ga nan za ku gani. A nan aka ce "This website may offer high risk cryptocurrency service." So da dai sauran dai bayanai, ga dai nan, ga review gashi nan, ba ma wanda ma ya review akan wannan website ɗin. So kun ga tunda ba wanda ma ya review akan wannan website ɗin, ba za ka iya shiga wannan website ɗin ba. Sannan bari mu yi review ɗin wani website haka mu gani. Kamar misali, ba ma ga wajen review ɗin ba, bari dai in yi searching a nan. So bari mu yi searching ɗin wannan website ɗin da mutane ke ta tambaya na akan ta. Wannan website ɗin Crypto FF. Crypto FF ne ma ko menene, kamar crypto FF da CC, eh, wannan website ɗin ce. So ita ma wata mining website ce haka wacce mutane suke yawan tambaya na akan ta. So ga dai score ɗinta nan, bari ya gama, bari in je ƙasa mu ga review ɗin da aka yi a wannan website ɗin. So a haka dai ake dai dubawa gaskiya. A haka ake dubawa. Yau kun ga ga wani nan yayi review ɗinta, ya ba ta star ɗaya. Tunda kuka ya ba ta star ɗaya, to ba wai website ba ce mai kyau. So wannan yake cewa "I still cannot believe I fell for their trick and mind games." So ga dai nan za ku gani ga review ɗinta nan. So bata samu review mai kyau ba. So irin haka ake gane website. Ga nan mutum 62 suka yi review ɗinta, amma ga score ɗinta nan cikin 5 ta samu 1.4. So duk website ɗin da daga 3 star zuwa ƙasa, gaskiya wannan website ɗin yawanci na scammers ne. Sannan kuma kamar yadda na ce, inda za ka je whois.com ka duba domain ɗinta. Yanda ake duba domain, kun ga ga ma trust ɗin, kun gani, 1 out of 100. So kai daga ganin wannan website ɗin ka san scammers ne. So za ku ga ga waɗanda mutum 58 ba su ji daɗi ba. Ga dai nan mutum biyu ne kawai suka ji daɗin amfani da website ɗin. So dama scammers, scam website dama suna ɗan ba da abun nan, da farko za su fara biya. Eh, mutum ɗaya zuwa biyu za a biya su. To daga nan kuma sauran sai a ta cutar su. So in kuka je, bari mu koma inda za ku je whois.com, nan ma za su gaya muku in ma domain ɗinsu na aiki. A nan za ku ji an ce, kun gani, "The website identity is hidden on whois.com." So babu abun nan ɗinsa a whois.com. Sannan kuma bari mu shiga Trustpilot sai mu ƙara review ɗin wannan website ɗin a Trustpilot. Bari mu searching Trustpilot. So Trustpilot, ga website ɗin nan, sai mutum ya shiga, ga Trustpilot nan, sai ka shiga. Mu shiga mu ga review ɗin da aka yi ma wannan website ɗin a Trustpilot. So bari mu shiga mu gani. Bari mu searching ɗin website ɗin Crypto FF. Crypto FF.cc. So ga kamfanin nan ko website ɗin. So misali sai ku shiga, kun gani nan ma bata samu rating mai kyau ba. So za ku ga ga dai nan wanda suka bata one star 96 ne. Abin da ya sa wannan website ɗin ta samu review saboda ta daɗe sosai. Waccan website ɗin ko da za mu yi searching ɗinta a nan, za ku ga ga dai nan review ɗin, za ku ga complaint da dama. Eh, wannan website ɗin ta daɗe. Ni ma na fara aiki da ita lokacin ban sani ba, ban san yadda website ɗin take ba. Sai daga baya da na zo na yi review. To shi yasa duk sanda wani zai tura min wani website sai na yi review ɗin shi, na je na yi research a kan shi.
Bari mu yi searching wannan Ether ɗin nan, ether.army ne. So bari mu yi searching mu gani. Za ku ga review ɗinta. So mutum ɗaya ma ya yi review a nan, kun gani? So mutum ɗaya kuma dan ya yi review akan website ba wai shi ke nuna, gashi nan shi ma ya yi review ɗinta 100%. So ba wai shi ke nuna wai cewa website ɗin is secure ba. Da zaran ka ga ma mutum ɗaya ya yi review ɗin website, to gaskiya ba wai shi ke nuna wai lallai website ɗin nan is trustworthy ba. So haka dai shi haka ake dai duba website. Sannan kamar yadda na faɗa, kar ku manta da domain ɗin. Eh, domain ɗin da kuma ita shekaran domain ɗin, shekara nawa. Mafi akasari website in dai sabuwa ce wa kuma in ka je ka duba domain ɗinta ka ga an mata register kawai shekara ɗaya, to mafi akasari website ɗin scammers ne. Saboda scammers, in dai scammers ne, ba za su iya cire kuɗi su yi ma su zuba kuɗi da yawa akan website ɗinsu ba. Ba sa kashe kuɗi sosai akan website ɗinsu. Sannan kuma ita karan kanta website ɗin ka shige ta. Bari mu shiga wannan website ɗin ku gani. Ko da ke na kaman time ɗin na ta wucewa. Time ɗin yana wucewa. Sannan abu na gaba kuma wanda za ka lura da shi a cikin website ɗin shine, bari mu shiga ku ga wani abu cikin website ɗin. Yauwa, to gashi nan, bari mu jira website ɗin ya buɗe. Sai mu ɗan yi reviewing akan shi wannan website ɗin. Kun ga daga nan za su ce "Why Ethereum is unique." So bari mu je ƙasa mu ga about. Za ku ga about ɗinsu. Za ku ga waye ke sponsoring ɗin ita wannan website ɗin. Za ku ga, kun ga ma ba su da, ok, ga suna da live chat. To bari mu shiga live chat ɗin mu gani yana aiki. Saboda kun gani na taɓa wajen ma bai shigowa. Kun gani nan wajen na taɓa wajen ma bai shigowa saboda scam website basa kashe kuɗi akan website ɗin su kashe kuɗi sosai. Bari mu ga mu tura musu email. Yauwa, to wannan ma ya shiga, bari mu ga zai buɗe. Kun gani? Kun ga abin da yake yi a nan. Kun dai gani? Kun gani? So haka scam website suke. Bari mu shiga community. Sun ce mu joining community ɗinsu. Yauwa, to nan ya buɗe. Kun ga sauran ba su buɗe ba amma shi wannan ya buɗe. Kun ga suna da abun nan community a Telegram. To za mu je mu ga meye mabiyansu suke faɗa a kansu. Bari mu shiga Telegram ɗin mu gani. Bari mu jira ya buɗe saboda mafi akasari masu mabiyansu za ka samu suna, za ka ga cewa a kansu. Akwai angry irin users ɗin nan waɗanda ba su ji daɗi da suka yi amfani da website ɗin ba. A'a, kun ga ma to bai buɗe ba. Ok, to ya buɗe. Gashi suna da subscribers wajen mutum 5,000, kun gani? Ether.army official channel. So kun ga a nan ma channel ɗin, kun ga channel suka buɗe ba ma group ba. To duk da kuka ga sun buɗe channel ba group ba, to kakka ma yadda ma da su. Mafi da sun cuce ku ba yanda za a yi ku zo ma ku yi review a kansu. Dai ga community a Telegram ne kawai. Kun gani? Nan ba sa updating tun da suka yi magana su gani? Tun da suka yi, saboda su they are very lazy. Tsayawa su yi cikakken bayani, kun gani? Ba wani cikakken ban su, ba a san ma ko su suwaye ba. Kun dai ga ko a wajen Scam Advisor ba mu ga ko su suwaye ba. Kuma ba mu san suwaye a investors ɗinsu ba. Bari mu koma cikin website ɗin nasu. Ba mu ga about them ba. Ya kamata mu ga about us. Mu san su suwaye, kun gani? Babu wani abu da ya dangance su. Ba about us. Kuma channel ɗaya kawai gare su Telegram, ba group ba ne. Da group ne da kun ga comment da dama akan mutane. To kun gani dai babu, ba a san ma ko su suwaye ba wa'innan. So haka dai bari mu shiga ta nan. Nan ma ɗin ma bai shiga. Ok. So kun gani ba about us. Sai dai ka musu chat kuma mun shiga inda ma za mu tura musu saƙon ma bai yi. Nan wajen kenan bai yi. So haka dai scam website suke gaskiya. Haka scam website suke sai a hankali. So haka dai ake duddubawa idan mutum ya shigo, haka dai zai dudduba. Eh. Sannan kuma ya kamata a ce kai bidiyon ya yi tsawo da yawa, bari mu tsaya haka nan.
Yanda na ce, ya kamata na koma a whois.com sai in duba muku wani website mu ga domain ɗin shi da sauransu. Bari mu shiga whois.com, mu duba domain ɗin shi, website ɗin, mu ga shi ma wannan legit website ne. Nake son mu ga domain ɗin shi, in nuna muku yanda za ku gane cewa website, mun ga yanda ake gane scam website, to za mu gane yanda ake gane legit website. Bari mu ga wannan website ɗin. Sprogeeks website ɗin ma ina ji haka website ɗin yake. Bari mu duba shi mu ga. Bari ya gama searching. Ina ji bari in kwafo domain name ɗin. Yauwa, to abin da ya sa ɗazu ban kwafo domain name ɗin da kyau ba ne. So na koma website ɗinsu, na kwafo domain name ɗin. Ga website ɗinsu nan. Inda za ka zo ne ka yi aiki, misali wani zai yi posting ya ce a je a kalli bidiyon shi ko a yi wani abu haka. Ko wani ya ce ka je ka ziyarci website ɗin shi na minti 3 zai biya ka. So shi amfanin wannan website ɗin kenan. So bari mu duba su mu gani su ma legit ne ko ba legit ba ne. Zan nuna muku yanda ake wato gane website legit ne. Kun ga abu na farko da za ku gane wannan website ɗin legit ne, kun ga ran da aka yi registering ɗin shi. An yi register shi wannan website ɗin 2020. Sannan kuma kuɗin da suka ba da, website ɗin da suka yi register, kuɗin da suka ba da sun biya na shekara 3 suka biya. Inda scam website ne, scammers ba za su iya kashe ma website ɗinsu kuɗi haka har yi shekara 3 ba. Sannan an yi updating ɗin shi a 2021. Ga shi sanda aka yi updating ɗin shi. So sannan ga wato inda za ku same su, suna a California ne. Ga kuma dai sauran bayanan su. Ga domain name ɗinsu. Kun ga waccan website ɗin ai da muka yi searching ɗinta babu duk waɗannan bayanan. So inda za ku gane website ɗin ba mai kyau ba ce. So bari kuma mu shiga abun nan mai review akan wannan website ɗin. Bari mu shiga, ba ni sunan shi, Trustpilot. Bari mu shiga Trustpilot sai muyi review akan ita wannan website ɗin mu gani. To mun dai shiga whois.com, mun ga wannan, mun ga wato domain ɗin da kuma shekarun shi. So bari muyi searching ita wannan website ɗin mu gani a Trustpilot. Amfanin searching a Trustpilot haka zai baka dama ka ga abun nan review ɗin mutane waɗanda suka yi aiki da wannan website ɗin kamin kai. Eh, za ka ga review ɗinsu da dama. So mutum 80 sun yi review ɗin wannan website ɗin. Gata tana da 3 star. Dama na ce muku duk website ɗin da take da 3 star zuwa sama, to wannan website ɗin legit ce gaskiya. So ga dai nan 5 star sun fi yawa wanda suka yi rating ɗinta 5 star. So wannan dai ga yayi rating ɗinta kwana 7 da ya wuce as bad. Ya ce transaction fees in is high. Eh, amma shi wannan yana complain ne akan transaction fees. So in muka je kuma ƙasa shi ma za mu ga wannan ya ce don't work on this website, shi ma ga reason ɗin shi. Amma dai haka ba shi ke nuna scam ba ce. Eh, in muka shiga whois.com za ku ga wai scam advisor, za ku ga wannan rating ɗinta da aka yi. Waɗanda dai suka yi rating ɗinta, wannan ma yayi rating ɗinta 5 star. Wannan kuma yayi rating ɗinta 1 star. So ita waccan website ɗin, wannan ma gashi yayi rating ɗinta. Haka nan dai za ku gani. So in kuka zo overall rating ɗin, za ku ga wanda suka yi tana dai da tana da wannan guda star guda uku, shine abu mai muhimmanci. Sannan bari mu je Scam Advisor mu ga, bari mu shiga Scam Advisor sai mu ga abun nan. Su waɗannan su ma suna taimakawa sosai. Bari mu shiga. So bari mu jira. Kun ga a nan an samu mutum 31 sun ji daɗin aiki da su. So bari mu shiga marking ɗin, bari ya gama abun nan, bari in posting ɗin shi ya gama. So kamar yadda kuke gani gashi tana da 3.2 a cikin 5 based on 64 reviews ɗin da aka yi. So website ɗin legit ce gaskiya. So wannan shine abin da yanda za ka yi ka gane website cewa legit ce ko ba legit ba. Eh, muna fata idan ka ji daɗin wannan bidiyon za ka yi subscribing kuma ka danna alaman ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora bidiyoyi na gaba in sha Allahu Za ka gani saboda muna kuma godiya ga waɗanda suka yi subscribing da kuma waɗanda suka yi ta nuna mana soyayya da addu'o'i. Muna godiya sosai kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Na gode, sai anjima.